Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Za ku kalli cikakkun labaran rana, farko ga kanun su. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce sama da mutane 60,000 ne suka yi rajista ta katin zaɓe na dindindin a shafin hukumar na intanet cikin sa'o'i 7. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya ce a halin yanzu babu wani yanki da ke ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda a jihar. Gidaje sama da 70 ne suka rushe sakamakon wani ruwan sama mai yawan gaske da aka yi a jihar Jigawa. 'Yan sanda a Kano sun kama mutane 333 da makamai, ciki har da bindigu, yayin zaɓen cike gurbi da aka yi a jihar. Yayin da a ƙasar Chadi 'yan sanda suka kama ɗa ga tsohon shugaban Boko Haram Muhammad Yusuf. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Talata 25 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce cikin sa'o'i 7 an samu mutane 69,373 waɗanda suka yi rajistar katin zaɓe na dindindin a shafin hukumar na intanet. A ranar 18 ga watan Agusta hukumar ta buɗe shafinta na yanar gizo domin yin rajista ko gyara ga waɗanda ke buƙata kan katin zaɓen su. Mai magana da yawun hukumar Sam Olumekun ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an buɗe shafin da ƙarfe 8:30 na safiya, amma ya ɗauki hankali matuƙa zuwa ƙarfe 3:30 na rana. Maza 33,803 ne suka yi rajista, sai kuma mata 35,573. Waɗanda ke tsakanin shekara 18 zuwa 34 kuwa sun kai mutane 48,033, kashi 69.2 kenan. A cewar kakakin, ofisoshin hukumar na jihohi da ƙananan hukumomi za su dinga kasancewa a buɗe daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 3 na rana a kowace rana daga ranar 25 ga watan Agusta da muke ciki. Haka kuma za a fara fitar da rahoton ayyukan katin zaɓen daga mako mai zuwa. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya bayyana cewar babu wani yanki a jihar da yake ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda a halin yanzu. Gwamnan ya tabbatar da cewar gwamnatin jihar tare da tarayya na aiki tuƙuru wajen tabbatar da tsaro da kuma daƙile ayyukan 'yan ta'adda a faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da aka yi da shi a tashar Arise a ranar Litinin, inda ya ce shekaru da dama na barin dazuka da ba wato gwamnati bata shiga ba, wanda hakan ya baiwa 'yan ta'adda damar kafa maɓoya, amma a halin yanzu gwamnati ta fatattake su inda ba su da wani matsuguni ko da a yanki. A cewarsa an ci nasara sosai, mutane sun koma gidajensu, babu wani yanki da ke ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda a jihar Neja. Ya ce a ƙaramar hukumar Shiroro da Munya sun gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali, mutane sun gudanar da rayuwarsu, wato suna gudanar da rayuwarsu kamar yadda suka saba yi a baya. Gwamnan ya bayyana cewar a halin yanzu jihar Neja tare da hukumar UNDP na gina gidaje sama da 350 domin sake zaunar da mutane waɗanda suka rasa muhallansu. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta tabbatar da kama mutane 333 tare da makamai, ciki har da bindigu, a yayin zaɓen cike gurbi da aka yi a jihar. Kwamishinan 'yan sanda a jihar shi ne ya bayyana haka yayin holen mutanen da kuma makaman da aka kama. Ga wannan rahoto.
Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ce a yayin zaɓen cike gurbi da aka yi ta kama ƙuri'a da aka dangwala da akwatunan zaɓe da kuɗi da ya haura naira miliyan 4.
Jami'an tsaro sun kama mutane 333, akwatin zaɓe guda biyu, takardun kaɗa ƙuri'a da aka riga aka kaɗa masu ƙuri'a 163, kuɗi naira miliyan 448. Duk waɗanda aka kama an gurfanar da su a gaban kotuna daban-daban a Kano ranar Litinin 18 ga watan Agusta na 2025.
Sannan an kama 'yan daba da suka kai 333 da makamai da suka hada da takubbai, wuƙaƙe, bindigu, kwari da baka, kibiyoyi da gorori. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Ibrahim Adam Bakori ne ya bayyana haka yayin holan mutane da kayan da aka kama. A cewarsa, wasu mutane sun yi yunkurin kawo cikas a yayin zaɓen cike gurbi da aka yi a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da kuma ƙarasa zaɓe a ƙaramar hukumar Gari, wato Kunci, wanda aka yi a ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2025. Ya ce dukkanin waɗanda aka kama tuni aka gurfanar da su a gaban kotu. Kwamishinan ya jaddada cewa rundunar ba za ta zuba ido wasu tsiraru mutane su dinga kawo cikas ga zaman lafiya da demokaradiyya a jihar Kano ba.
Yayin da muke ci gaba da tabbatar da tsaro da kare tsarin demokradiyya, ina kira ga jama'ar jihar Kano da su kasance masu bin doka da oda tare da bai wa jami'an tsaro haɗin kai. Mu yi aiki tare wajen gina zaman lafiya da kare martabar demokradiyya baki ɗayanmu.
An yi holan ne a yau Litinin a helikwatar 'yan sanda da ke unguwar Bompai a Kano. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallo da sauraro, labaran ranan kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, Gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da jirgin ruwa na gas. Shugaba Tinubu ya ce Najeriya za ta ci gaba da samar da makamashi mai tsafta tare da ɗorewa, ba ga Najeriya kaɗai ba har ma da nahiyar Afirka. An ƙaddamar da jirgin a ƙasar Koriya ta Kudu. Ga wannan rahoto.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce Najeriya za ta ci gaba da samar da makamashi mai tsafta da ɗorewa, ba wai ga cikin gida kaɗai ba har ma da ƙasashen nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Tinubu ya bayyana haka ne a yau Litinin yayin bikin ƙaddamar da sabon jirgin ruwa mai ƙarfin ɗaukar gas na lita 40,000 da aka sanya masa suna MT Iyaloja Lagos a birnin Ulsan na ƙasar Koriya ta Kudu. Jirgin mallakin kamfanin Wagal Energy Limited, wanda haɗin gwiwa ne na kamfanin NNPC Limited da Sahara Group, wanda yake iya amfani da mai biyu, kuma shine na biyar a jerin jiragen kamfanin, wanda yanzu jimillar ƙarfin ɗaukar gas ɗinsa ta kai 162,000. Shugaba Tinubu, wanda ƙaramin ministan albarkatun man fetur da gas Eferikpe Efo ya wakilce shi, ya yaba wa kamfanin Wagal, NNPC Limited da Sahara Group bisa hangen nesa da kuma ƙwarewa wajen ɗaga darajar nahiyar Afirka a ɓangaren makamashi mai tsafta a duniya. Shugaban kamfanin NNPCL Injiniya Bashir Bayo Ojulari, wanda mataimakin shugaban kamfanin mai kula da gas da makamashi da sabbin hanyoyin makamashi Mr. Olalekan Ogunle ya wakilta, ya bayyana cewar sabon jirgin zai taka muhimmiyar rawa wajen haɓakar tattalin arzikin Najeriya ta fannin gas. Ya ce kamfanin NNPC na ci gaba da ƙoƙari wajen tabbatar da cewar iskar gas ta zamto mai arha tare da wadatuwa da kuma samun sa cikin sauƙi a faɗin Najeriya. Shugaban kamfanin Wagal kuma daraktan Sahara Group Mr. Temitope Shonibi ya bayyana cewar kamfanin yana aiwatar da manufofin da za su cike giɓin da ke cikin manyan ayyukan samar da makamashi a nahiyar Afirka. Daraktan gudanarwa a kamfanin Wagal Muhammad Sani Bello ya ce kamfanin zai ƙara wasu jiragen biyu nan da shekaru 2 masu zuwa, wanda suka hada da babban jirgin ɗaukar gas da kuma ƙaramin jirgi. An gudanar da taron ƙaddamar da sabon jirgin a yau Litinin, wanda aka sanya wa suna MT Iyaloja Lagos domin girmamawa ga marigayiya Alhaja Abibatu Mogaji, mahaifiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda jikarta Iyaloja Janar ta Najeriya Alhaja Folasade Mujidat Tinubu Ojo ta yanka kyallen buɗe jirgin.
3, 2, 1.
Now we will have a champagne breaking ceremony and take group photos all together.
Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
An yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta ɗauki matakai domin hana bukukuwan kammala sakandare a faɗin jihar. A cewar shugaban makarantar Ma'ahad Abdullahi College of Quran Studies, Tsarin bikin kammala makarantar da ake yi ya saɓa da al'ada, kuma hakan na iya gurɓata tarbiyya. Ga wannan rahoton.
Shugaban makarantar Ma'ahad Abdullahi College of Quran Studies, Malam Muhammad, ya ja hankalin gwamnati da ta daƙile bukukuwan da wasu ɗalibai ke yi a Kano yayin gama makaranta, wadda ke ƙara ta'azzara rashin tarbiyya.
Domin janye mummunar ɗabi'an nan ta ɗalibai, ma'ana sign out da ake yi, wanda duk wanda yake a cikin wannan gari namu na jihar Kano ya san wannan ɗabi'a ba ɗabi'a bace ba tamu ta jihar Kano, ba kuma tarbiyya bace. Allah ya sa muna da tarbiyya ta musulunci, kuma sannan muna da wayewa ta zamani.
Shugaban ya bayyana haka ne a yayin bikin yaye ɗalibai da suka kammala ƙaramar sakandare da ma waɗanda suka kammala babbar sakandare a Kano. Shugaban makarantar, Malam Muhammad Awwal Yunus, ya ce tarihin makarantar ya fara ne daga Islamiyya wadda ta shafe shekara 35. A halin yanzu makarantar na da shekara 20 ana karatun firamare, sakandare hamma da na tafiz. A cewar shugaban, halin yanzu makarantar na da ɗalibai da suka haura 900. Shugaban ya bayyana farin cikinsa kan yadda suka yaye ɗalibai da suka zama wasu a rayuwa ta hanyar shiga ayyukan da suke tallafawa ƙasa.
Aƙalla muna da yara wanda suke aikin ɗan sanda, muna da yara waɗanda suke aikin soja, muna da yara waɗanda suke kuma ɓangaren ma'aikata na jami'o'i kamar yadda aka sani.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka kammala karatun sun bayyana farin cikinsu da godiya ga malamai da iyayensu.
Gaskiya ba abin da zan ce sai dai in gode wa Allah da kuma malamanmu, saboda bisa jajircewa da suka yi a kanmu ga dangane da sun ga mun tsaya tsayin daka, sun ga mun yi karatu sosai. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya musu bukatun su na alkhairi.
Suka jajirtar da mu akan kan mu je ma'aikata abin da ba daidai ba.
Yau ita ce ranar da muke yin kandi, muna cikin farin ciki. Sannan kuma muna farin ciki da yadda muke gudanar da shi cikin tsafta da kuma farin ciki.
Ban taɓa tsammanin an kai wannan nasarar ba, sakamakon ban taɓa zuwa wani taron ba. Tun lokacin da na gama ban taɓa zuwa taron ba. Kuma alhamdulillah na zo na cimma abubuwan da ban taɓa tsammani ba, nasarori daban-daban.
Su ma waɗanda suka kammala ƙaramar sakandare da sauran ɗaliban da ke karatu a cikin sun tofa albarkacin bakinsu a kai.
Farin ciki na ba zai misaltu ba, saboda wannan rana ta zama min uwa ranar sallah.
Ta musamman da muke nuna farin cikin mu akan wannan graduation da muka yi, muna alfahari, muna farin ciki sakamakon wannan mataki da Allah subhanahu wataala ya kawo mu.
Za mu ƙoƙarin cimma wasu ayyuka sosai, domin cewa na duba na ga yadda wannan makaranta tamu ta Ma'ahadu tana buƙatar ajujuwa na bene, za mu samar da ajujuwa na bene a sama da kuma abin da ya shafi kwamfuta don mu kawo ci gaba.
An gudanar da taron ne a harabar makarantar da ke unguwar Kurna Naira da Kwabo da ke ƙaramar hukumar Dala. Manyan baƙi maza da mata ne suka halarci taron da aka gudanar a ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2025.
Ta fara da kalmar inna, kuma kowace aya ta ƙare da harafin ra'u. Haka Suratul Qadar, wadda ita kaɗai ce a surorin Alƙur'ani take da tsari irin na Suratul Kausar. Wato ita ma ta fara da kalmar inna, kuma kowace aya ta ƙare da harafin ra'u.
Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
To madalla, an gaida Amina. Nan kuma wato gidaje sama da 70 ne suka lalace sakamakon ambaliyar ruwan sama da ta faru a jihar Jigawa. Sa'o'i da dama aka shafe ana ruwan saman a ranakun Asabar da Lahadi, lamarin da ya sa gidajen sama da 70 suka rushe a ƙaramar hukumar Malam Madori ta jihar. Kakakin ƙaramar hukumar, Alhaji Musa Muhammad, ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya sanya wa hannu jiya Litinin a Dutse, babban birnin jihar. Ya ce ruwan saman ya lalata gidaje da dama yayin da ya yi ambaliya a Shagari Kwatas, Toni Kutara, Gandun Sarki da Gandun Budukoma da wasu sassan ƙaramar hukumar. Ya ce lamarin ya biyo bayan shafe sa'o'i da dama cikin kwanaki 2 ana ruwan sama a tsakanin ranakun Asabar da Lahadi. Al'ummar yankin sun buƙaci ɗauki daga gwamnati domin duba halin da suka tsinci kansu. Shugaban ƙaramar hukumar ya umarci kwamitin ba da agajin gaggawa na ƙaramar hukumar da ya bibiya tare da haɗa rahoto kan asarar da aka tafka. Shugaban kwamitin, wato shugabar kwamitin, Hajiya Amina Haruna, Ta ce ɗan majalisa mai wakiltar Malam Madori ya bayar da tallafin ƙasa da sauran kayayyaki domin taimakawa waɗanda gidajensu ya rushe. Sannan ya aike da na'urorin zuƙe ruwa domin kwashe ruwan da ya yi ambaliyar a Gandun Sarki. Daga ƙasar Chad kuwa, rahotanni na nuni da cewar jami'an tsaro sun kama ɗa ga tsohon shugaban Boko Haram wanda ya assasa ta, wato Muhammad Yusuf. An kama Muslim Muhammad Yusuf da wasu mutane biyar mambobin ƙungiyar Boko Haram. Jami'an 'yan sanda a ƙasar Chadin sun tabbatar da kama mutanen su shida. Rahotanni sun nuna cewar matashin ne ke jagorantar tawagar a yankin da aka kama su. Kakakin 'yan sandan ƙasar Chadi Paul Manga ya bayyana wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewar waɗanda aka kama na aikata ta'addanci a birnin. Ana zargin suna daga sabuwar ƙungiyar da ta ɓalle daga Boko Haram bayan saɓani da suka samu a tsakani. Sai dai ba su bayyana cewar ɗan wanda ya assasa Boko Haram yana daga cikin waɗanda suka kama ba. Boko Haram dai ta shafe kusan shekaru 15 tana kai hare-hare a sassan Najeriya da Chadi da wasu ƙasashen maƙwabta, wanda ya yi silar rasa rayuwar mutane da dama tare da raba dubbai da matsugunansu. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da sauran abokan aiki da suka kula da sauti da.